To jama'a, an kunce mu, an kunce mu, an kunce mu, an kunce mu, an kunce.
Maganar duniya iya ce, malai in ka ji kama bakinka. Dan ko baka ce ba za a ce ka ce, balle an ce ka ce an cira ga bakinka. Ka san duniyar ka sai Allah. Ai ga wani sun wuce suna zaki.
Wai jama'a, musu muke yi da mai katuwar nono da wannan, wanne ka fi so dan Allah a ciki?
Mai ƙananan nono ba.
Kalla dan Allah.
Da mai manya, wanne ya fi?
An muke jira wallahi. Ita wai nono ƙanana ne da ita, wai ita haka burge.
A TikTok na gama dubawa, wasu dai an yi asarar rayuwarsu. Kun ci kai kuna zagi na uwa da ubanku. Kun zare kun gama tallata duk dukiyarku. Tsaraicin ku kun gama nunawa zamaninku. Furucin ku ba alkhairi ko adabinku. Burin ku ku
Wasu suna ganin sharrin TikTok ya fi alherinsa yawa. To gaskiya dai, magana ta adalci, duk wanda gani TikTok suna da algorithm ɗinsu, sukan ce yadda suka tsara abinsu. Duk sanda ka fara TikTok, idan har kana kallon bidiyon marasa da'a ko wani abubuwa, to fa irin wannan bidiyon za su dinga turo maka. Idan kuma kana kallon bidiyon masu abin arziki, karatu ne da me, to irin wannan bidiyon ɗin za su dinga turo maka. To kaga kenan idan ka ce ana abin rashin da'a a TikTok, to kusan zan ce abin da kake engaging da shi ne abin da kake kalla ake turo maka ne.
Ai ni bana shaye-shaye, ai ni bana shaye-shaye. Kwatsam an tsince kana shan shisha. Shisha kunu ce? Hello? Shisha ko ƙwace ko shisha miyar taushe ce?
Sunana Abubakar Bello Ismail, an fi sani na da Abis Fulani. Na samu Abis Fulani ne daga full name ɗina, wato Abubakar Bello Ismail. An haife ni a Kano State, Nigeria, a unguwar Kwalli. Na yi karatun primary school a Hotoro, na yi secondary school ɗina a Hotoro, sannan na yi senior secondary school ɗina a Wudil. Sannan daga nan na samu admission a Kano University of Science and Technology, na degree ɗina a mathematics, na gama lafiya. Sannan kuma na samu admission, yanzu ina Germany ina masters ina shi ma a Mathematics International with specialization in financial mathematics and statistics. Ina fara TikTok ne lokacin da aka shiga COVID lockdown na corona. To lokacin muna zaune ba ma komai, lectures ma kafin a koma a fara yi online, zaman ɗaki, kin san dai idle, an ce ba abin yi, kana zaune kawai, shine na ɗan downloading ɗin shi kawai sai na fara, kuma har abin ya nisa. Gaskiya kusan menene, na fara posting ina ne normal a TikTok, wani lokacin wa'azi, wani lokacin nishaɗantarwa. Sai na ga mutane duk abin da ya danganci nishaɗantarwa da abin dariya suna rububi. Wani lokacin ma idan ban yi posting ba, za ana cewa lafiya kwana biyu aka ji ka shiru, lafiya aka ji kwana biyu shiru. Kawai ni kuma na samu lokaci sai ne, saboda mutane suna so. Eh to, dole daman duk inda kake abu, ko da mai kyau ne ko mara kyau ne, zaka samu ƙalubale a cikin shi. Akwai ƙalubale da yawa. Yawanci za ka ga ana ta zuwa a tambayi mahaifa a ce fuskanka ya ake ba sa so a dinga ganin fuskanka sosai a social media. Wani ma ya je ya ce mamanku ko ya je ya karya ya ce wani abun ba haka ba ne ba. Amma daga baya sai da ta gani ana yabo, tana zuwa, ana zuwa har gida ana nema na, kuma ta tambayi mutane ba a faɗan bakin abu a kaina, kawai sai saki jiki da abin. Gaskiya kusan ba zan ci ya shafi karatuna ba, saboda komai a rayuwa lokaci kake bashi kai planning din shi. In na karatu na a ɗaki na lectures, dama muna zuwa library, akwai inda ake zuwa a shiga lectures online ta wayanka, ta computer ɗinka. Daga nan kuma idan dare yayi, shi sa za ga duk lokacin posting ɗina sai na gama karatu na a library, na gama lectures ɗina, da dare nake zuwa ne posting. Eh, da gaske ne, na gama jami'a da first class.
Yau zan koya muku auren da ya fi kowane aure daɗi a duniya. Mu je zuwa, mu je zuwa.
To tun muna yara kusan zan ce yayye na mata na taso na gani suna yi har na girma. In mamu za ta tafi makaranta, za ta bar ni a gida da ni da ƙannena in dafa musu abinci, haka da haka da haka har na koya.
Yau zan koya muku kosan da yafi kowane kosai daɗi a duniya. Mu je zuwa. Ki samu waken ki, ki zuba a cikin tukunya. Idan ma cikin ƙwaya ki zuba shi, matsalar ki ce. Ki kwara ruwan zafi, kina kwara ki fara murtsuka, ki tabbata kin cire saɓar da take jikin shi. Kada ki bar ko ɗaya. Amma ni na kasa, ba zan iya wannan masifar ba, na iya kawon da zan yi. Kun gani, na kasa cirewa. Kina gama, ku nufi blender, ku zuba kwaken ku a cikin blender, ku zuba tattasai da albasa, ku tabbata komai ya zubi, sannan ku zuba ku fara niƙawa sai ya niƙu tas tas, sannan ku zuba a cikin kwanon ku. A gefe guda kuma ga masoya na, wato ƙwayaye. Idan kun ga dama ku yi da kwai, idan kun ga dama ku yi da kwai, matsalar ku ce. Kuna zubawa ku juya ya juyu sosai. Nan kuma ga vegetable.
Gaskiya saƙonin da nake isarwa din gaskiya yana da sauran tasiri, gaskiya zan ce, sabida wani lokacin zaka dan faɗa abu, sai ka dan saka abin raha a ciki, sai kuma ga saƙon ya isa. Kaga saƙo yana isa kenan. Abin da ya fi burge ni game da TikTok shine yana ba wa mutane dama su zo su nuna talent ɗinsu. In kana da wata baiwa da Allah ya baka, ba sai ka je kana bin wasu ba, kana bin gindin wasu wanda aka san su. Kana buɗe abin ka, mu ma babu wanda muka bi hannun shi, kawai buɗewa muka yi, muka fara abin mu, abin ya burge mutane, suka shigo suna following ɗin mu kuma suna commenting. Sannan kuma abin da baya burge ni game da TikTok shine ya ba wa mai ilimi da mara ilimi dama. Wani ba yana amfani da talent ɗin shi ba kuma dama wani baiwa da Allah ya bashi ba ne ba, kawai yana zuwa ya tsula wata tsiyar shi ne, kuma mutane su engaging su kalla abin, sai ta promoting, ta promoting. Kuma ka san yadda abin social media yake. Hakan ne ma yasa ake wa kowa, duk wanda yake TikTok sai aka kamar irin waɗannan mutanen ne. To ba kowa ne haka ba.
Eh, kuma fa haka ne, gaskiya haka ne, sai dan iska iri na. Eh, haka ne. To ai ba kowa bane dan iska, ba komai ba irin tsohon ka gaskiya. Kaga ga yar iska ga dan iska the same. Eh, haka ne fa gaskiya, ni akuya ce da baka sani ba sai yanzu. To ina bunsuruna, ma'ana tsohonka, ina ɗayar akuya kuma, ma'ana mai dattin ɗan kwali.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan ni sai na fara wannan ma zan yi miki magana. Wato ke yanzu wannan yarinya kullum abin naki gaba yake yi. An miki magana ba su ɗaya ba, mutane sun fito inda ma suke yi da kansu, su ma fitowa suke su ne miki magana. Yi ke kin dame yanzu kowa a TikTok kin shanye shi. Balaga kanki aka fara kike zuwa kina fitar da wa'annan langunan ɗuwaiwuka naki, kike baje su a tsakiyar jama'a. Kike yin reto da wa'annan tukwanukan ɗuwaiwuka naki gaba ɗaya kin baje su a tsakiyar jama'a, kin dasa su. Sai ki zo ki fitar ke gaba ɗaya, ba ma iya shiryan nono ba, gaba ɗaya zuciyar nonon naki ke fitarwa. Gumban nono kin tatse ta kin nuna a jama'a. An miki magana ba su ɗaya ba, an miki magana ba su biyu ba, ba za ki yi wa Allah ki daina wannan abin ba. Sai mutuwa ta zo ta riske ki, ki dinga inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wani irin masifa kike so ki saka kanki ban sani ba. Kina neman ki kashe bayan Allah da ransu. Ki dinga sakin langunan ɗuwaiwukan ki a tsakiyar jama'a. Wannan ke yanzu abin nan yi miki daidai? Gaba ɗaya tamfal ɗin mutuncin ki kin yashe shi a gaban jama'a. Ba kya nema wa kanki daraja. Haihuwa zaki nan gaba, zaki haifi 'ya'ya. Tarbiyya ki ce kin ba su me kenan? Ba za ki suturta kanki ba. Dan girman Allah ki daina wannan abu.
Shin kun san me ke faruwa a Dubai a halin yanzu? Satin da ya gabata, bidiyo suna faman zagaye social media na Larabawan Dubai suna biyan mutane, cikin wanda ake biya har da baƙaƙe, domin su yi fitsari ko kuma su yi kashi a kansu. Ba nuna muku kaɗan daga cikin videos ɗin da suke circulating. Wannan ba kashin gaske bane, misali aka yi da chocolate. Kun gani, kun gani. Porta potty din yana nufin kamar a yi amfani da jikin ɗan adam a matsayin da shi kamar toilet, a yi fitsari ko kashi ko wani abin a kan shi. Ba wai a iya kashi da fitsari suka tsaya ba. Sukan biya ɗa ya sadu da uwarsa ko kuma uwa ta sadu da ɗanta. Wani lokacin ma har dabbobi suna saka su sadu da ɗan adam kawai saboda su ji daɗin rayuwarsu. Mutane da yawa sun alakanta abin da ke faruwa da kabilancin kalar fata. Domin yariyar da aka kama tana cin wannan fitsarin da kashin Larabawan bakar mace ce, kuma ba al'adar Hausawa ba ce, ba al'adar Najeriya ba ce, al'adar duk duniya ce. Duk wanda aka yi masa fitsari a kan shi ko aka masa katsi, an raina shi kuma an kaskantar da shi. A halin yanzu ƙungiyar Human Rights tana ƙoƙarin ta shiga domin ta kwata wanda ake kashi da fitsari a kansu, su kuma sun yi ikiran da cewa sana'a suke yi. Sun ƙara da cewa babu sana'ar da su ta kawo musu waɗannan maƙudan kuɗaɗen da suke samu idan sun kwanta an yi wannan harka da su.
Ta ɗaya ɓangaren kuma ana ganin masu kuɗin kamar suna taɓin hankali. In ba kuɗi ya maka yawa da rashin hankali, ta za ka ji daɗi don kayi kashi ko fitsari akan mutane? Amma maganar gaskiya, a inda na karanto, wannan fitsarin da kashin da ake akan ɗan adam ba wai daga cikin Laraba ya samu asali ba, kuma daga cikin Dubai ya samu asali ba, ko in ce ba su kaɗai suke yi ba. Domin wannan idan ka zo ka duniya ta kudu, wato West World, cikin Turawa, is somehow common, ana yin shi. Akwai sauran labarai da yawa da yawa. Kafin na tafi, shin kuna ganin wannan sana'a ce mai kyau? Shin kuna ganin Abbas su ci gaba da yin sana'a su wanda suke kwanciya a abin hakan su? Gaskiya idan aka yi akana zan iya amayo da kayan hanjina ne. Maɗa part 2. Wannan 'yar tsana ce mai kyau. Na ranatar da 'yar gidan yayana tana amfani da shi, sai na ƙwace, sai na bata wannan halitta. Na ce ta wasa da shi. Me yasa ne haka? Ku bani minti da za ku ji dalili. Na farko, yadda haka 'yar tsanan nan, kaga kalan fatan ta, kalan gashinta, haka jikin Turawa yake. Kalan gashin shi ake cewa blonde, wanda ko a cikin Turawa ya fi kowane kalan gashi tsada. Shi ake ganin shi ne ya fi kowanne kyau. Idan baka da irin wannan, ba a ganin ka matsayin mai kyau. Abin da zai baka mamaki shine a cikin masu haɗa 'yan tsanan nan ko kamfanonin da suke 'yan tsanan nan, har akwai kamfani a Najeriya. Amma ka taɓa ganin an yi 'yan tsana mai surar baƙaƙen mutane da kalan fatan da kalan gashin an siyar da ita? Ko kuwa ka taɓa ganin ɗan Larabawa ko kuma ɗan Bature iya amfani da wata 'yar tsana mai kama da baƙaƙen mutane, iyayensa sun bashi da nufin ya wasa ya farin ciki da ita? Ba na gaya muku, yaran Turawa tsoron baƙaƙen fata suke yi. Na zauna a kusa da wata Baturiya, ita ta fara kuka. Idan suka fara ɗan girma suna ƙyanƙyamin baƙaƙen mutane. Kar ma Laraba su ji labari wannan kafin ma na gaya muku magana a kansu. To idan na bata tana amfani da wannan 'yar tsanan, abu ɗaya ne zai faru. Za ta tana son Larabawa, tana son Turawa, suna burge ta, wanda amin Allah ne ya halicci kowa, dole kowa ya so kowa, like ko da su ba son mu, za mu so saboda halittar Allah ne, Allah ne ya halicce mu baki ɗaya. Abin mara muhimmancin kuma da zai faru shine, na farko, za ta fara raina fatar da Allah ya mata. Za ta na ganin ai farare su ne kyau, baƙaƙe ba su da kyau. Shi yasa ko a cikin Afirka baki ɗaya, ƙasashen da suka fi amfani da man bleaching Najeriya ne. Idan ko aka shigo Najeriya, kar ma 'yan kudancin Najeriya su ji labari na aka shigo arewa kuma ba su na gaya muku state ɗin ba. Sannan za ta na ganin gashin ta bai da kyau, za ta na ganin gashin Turawa dogo shine kaɗai mai kyau. Kuma ba haka ba ne ba. Shi kyau kyau, abin da kake so shi yake maka kyau, kowaye ne shi. Kyau abin da baka son shi, dukkan shi baka taba ganin kyan shi ba. Ai a cikin Turawan nasu akwai wanda su ma suke zuwa su dinga shafa mayuka suna zama a ƙasar rana saboda fatan su duhu. Kan kenan su ma suna ganin cewa fararen baƙaƙen mutane suna da kyau, kamar da ma mutanen mu suke shafa man suna ganin cewa fararen mutane suna da kyau. Kuma a Najeriya ba a buƙatar wata ƴar tsana ko kuma wani abu da ya sa a so Turawa. Already daman sun riga sun kintsawa iyaye da kakannin mu san su. Shi yasa duk muna tasowa muna ganin Turawa su ne ababen burgewa. Ba nuna muku misali. Yanzu wannan kuna gani hoton farin mutum ne. Ku kalli yadda yara suke ɗane shi suna lilo a kan shi. Idan baƙin mutum ya je cikin Turawa ko cikin Laraba, za su dinga irin wannan ɗanewar tashi? Ai idan har suka dinga ɗane ka, ka shiga babban celebrity. Celebrity ma ba masu followers irin miliyan 1 ko miliyan 2 ba, sai irin miliyan 50 ko sama. Wannan singlet ne amma sun saka hoton farin mutum a jiki. Suna nufin su ce a baƙaƙen mutane babu wanda ya fi wannan mutumin kyan jiki? Na yarda da cewa tunda ba kamfanin Najeriya ba ne, ba kamfanin baƙaƙen mutane ba, farin mutum za su saka. Amma ƙarya suke. Idan za su kai kayan su ƙasashen China, da ɗan China suke amfani wajen yin modeling ɗinsu. Wannan pampers ne na yara amma bature ne a jiki. Wannan pampers ne na tsofaffi amma farin mutum ne a jiki.
Waɗannan abubuwan fa a cikin Kano, a cikin shago na ɗauko.